Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Dr. Dalat, yau gashi Allah ya kawo ka cikin wannan channel namu na Sunna TV, Magaji Mai Nagga Danja. Wace cewa ce kake da ita a yau a wannan lokaci da Allah ta'ala ya kawo mu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amin, na'am.
Alhamdulillah.
Na'am.
Wato akwai wata faɗakarwa ko jan hankali zan ce da nake so in yi, musamman a ɗan wannan halin ko ritsin da muke ciki.
Na'am, kamar yaya?
Kamar halin da muka tsinci kanmu kusan ƙasa gaba ɗaya ko arewacin Najeriya akan fannin lafiya. Wannan lokaci da muke fuskanta outbreak na kwalara. Ana kamar amai da gudawa kenan a Hausance.
Oh, Na gamsu, na fahimta.
Wanda yake ƙoƙarin mamaye arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
To shi ibtila'i irin wannan Allah ne yake kawowa.
Gaskiya ne.
Amma akwai contributing na mutanenmu.
Gaskiya ne, kamar yaya?
Akwai gudunmawa da mutanenmu suke badawa wajen jawo ko kiran wata fitina ko wani bala'i.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka lura da yanayin environment ɗin da muke rayuwa a cikin shi, ma'ana muhalli, za ka ga ko da yaushe yana buƙatar kulawa. Baya samun kulawar da ya kamata ya samu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Saboda abin da ake ta magana a ƙasan nan shine open defecation, ma'ana yin kashi barkatai a ko'ina. Wanda har yanzu wannan al'ada tana cikin al'ummarmu.
An kasa tsaftace gurin kenan.
Tana cikin al'adarmu ko da yaushe.
Ana yi.
Akwai guraren da a cikin ƙasan nan ba ma su gina shadda.
Subhanallah.
Mazansu da matansu, manyansu da yaransu, idan suka matsu sai dai a fita bayan gida.
Subhanallah.
Can za a je a biya buƙata.
Ka ku ga ai dole ne za a samu matsala.
Dole cututtuka su yawa.
Wannan gaskiya ne.
To abin da ya sa za ka ga matsalolin sun fi worse da damuna shine idan aka yi ruwan sama, ruwa ya sauko, duk wata ƙazanta da take tudu da aka yi ta kashi da sauransu, to in aka yi ruwa mai yawa, ka san yakan wanke komai.
Wannan gaskiya ne.
Ya je ƙila ya tara shi a wani makwarari guda ɗaya.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Wannan gurin Yawwa, mutanenmu sun dogara da wajen samun ruwan da suke amfani da shi, waje kamar rijiya da kuma tafki haka, 'yan ƙananan rafuka da sauransu.
Makwararin kenan.
To alhalin wannan ƙazantar da ruwan saman ya wanke can yake nufa da shi.
Wannan gaskiya ne. Kaga ko ai akwai matsala.
To abin da ka je ka fidda na datti, guba a cikinka, gashi kuma ruwa ya wanke shi ya tafi ya je ya sa shi a cikin wani ruwan da zaka ɗiba ka sha. To me kake tunanin zai faru?
Gaskiya za a samu matsala. Shi za gashi na abin fa ya waɗi Najeriya, ba wannan ba wannan ba wannan ba wannan, kowa da kowa.
Akwai damuwa babba, ba dan Allah ya taimake mu wata garkuwar jiki da Allah ya sa mana da ake ce ma immunity ba. Kowa yana da ita, sai dai garkuwar jiki kenan, sai dai ta wani tafi wani nagarta. Amma in ba dan wannan ba, to da kowa za ka iya samun bai ma zauna lafiya a ɓangaren lafiya.
Allah to kiyaye.
To shi yasa dole sai mutane an kiyaye. Kaga ciwon hanta ɗin nan da kake gani da typhoid, ga wannan kwalara, to duk waɗannan abubuwan
Sai an kiyaye su.
In ba a kiyaye su ba, to ba a san ranar fita daga cikinsu.
Na'am, ai ko mun gode. Insha Allah da wannan za mu yi amfani da wannan dama da ka ba mu insha Allah.
To akwai matsala wanda dole sai mutane sun tsaya sun yi karatun ta natsu.
Gaskiya ne.
Yana da kyau mutum ya kula da mahallin shi inda yake rayuwa.
Gaskiya ne.
Cikin gidan shi. Tsaftar cikin gida.
Gaskiya ne.
Tsaftar cikin ɗaki.
Gaskiya ne.
Tsaftar jikinka kai kanka.
Gaskiya ne.
Tsaftar kayan da kake sawa.
Na jikina.
Na jikinka. Tsaftar abubuwan da kake amfani da su na kofin da zaka sha ruwa. Kaga mutanenmu suna wani abu. Za a yi wanke-wanke, in aka yi wanke-wanke, maimakon a kifa shi,
Eh, sai a bashi a buɗe.
Sai a bar shi a haka an wanke. To da aka bar shi a buɗen nan, an san ƙwaro ko kyankyaso ko wani abu da suka zo suka shiga ciki, an san abin da suka sa.
Kuma ana ɗauka za ka ga an ɗiba an sha.
Da an ɗauko ana Wankakke ne.
Ba za a ɗauraye ba.
Kawai dai a sa shi a randa ko kuma a zuba abinci.
Kaga ya Kaga ya ɓata gurin kenan.
kama ci. Wanda a ƙa'ida in kai wanke-wanke, to ya kasance duk suna kife.
Suna kife, wannan gaskiya ne.
Suna kife, ba wani abu da zai zo ya zagayo ya samu ƙofar da zai shiga ciki.
Wannan gaskiya ne.
Lokacin da ka ɗauko, kai ne first wanda za ka fara amfani da.
Wannan gaskiya ne, dakta.
To amma sai ya kasance hakan bai faruwa.
Wannan gaskiya ne, dakta.
Kuma jan hankali ɗaya again, kamar wannan kwalara idan ta shigo gida, ana so idan ta shigo mutum ɗaya ya fara, to in son samu ne abinda ake ce ma isolation, ma'ana a kau da shi gefe, a raba shi da sauran yaran gida.
Kar ya cuɗanya a cikin su.
Yawwa. Saboda kwalara airborne diseases ce. Ma'ana cuta ce wacce take yaɗuwa a iska, iska na yaɗa ta.
Wannan gaskiya ne.
To airborne diseases kenan. To idan mutum ya kamu, ko babba ko yaro ko mace ko namiji, ya kasance an yi isolating ɗin shi, an ware mai wani guri daban inda sauran yaran ba su zuwa.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
A ci gaba da treating ɗin shi. In asibiti ma aka kai shi, inda ake ware shi, ba a haɗa shi da sauran marasa lafiya waɗanda ba irin larurarsa ɗaya ba.
Wannan gaskiya ne.
Daban ake ware shi.
Aiko dakta, mun gode. A gurguje, bai wuce sauran minti 3 ba time ɗin da aka ɗiba maka zuwa 4 haka.
Na'am.
Yawwa, a gurguje kaɗan samu kaɗan ƙara sai bayanin ka.
Yawwa, to shine muna so mutane, musamman wannan babban matsalar da muke fama da ita ta yin kashi barkatai. Wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya.
To in Allah ya da za a daina.
Yana damu mu.
Insha Allah da za a daina.
Gaskiya a kiyaye.
Yawwa.
Sannan kuma ɓangaren malaria, a riƙa kwana cikin net.
Gaskiya da cikin maganin sauro.
Duk wannan Kunna maganin sauron bai kamar mutum ya saki net ya shiga ciki ya kwanta ba.
Wannan gaskiya ne, dakta.
Saboda haka muna fatan za a kiyaye.
Amin, amin. To mun.